To, harkar gargajiya, kamar yadda ka sani, kamar wata mu'amala ta rayuwa gaba ɗaya, tana canji da lokaci da yanayi. So kuma in ka lura, yanzu wasan damben gargajiya ya canza bisa ga yadda aka san shi, kuma akwai canje-canje da dama da ake so a kawo. Sannan kuma dalili shine mutane sun canza. Za ka iske abin da aka ɗauka ƙa'ida a da, yanzu ba ita ce ƙa'ida ba. Kuma kana gani, kamar yadda muka taɓa magana da aka kirkiro da issue na Dambe Warriors, sai kaga ana so a kawo su dokoki wanda wasu daga cikinmu suka gan su kamar sabbin dokoki wanda za su iya canza damben daga damben ya koma wani abu daban. Amma dai alhamdulillah, canji an same shi, kuma canji na ƙwarai. Duk canjin da ba zai kawo wata fa'ida ga 'yan wasa ba, ba zai hana 'yan wasa shaye-shaye ba, ba zai sa 'yan wasa su samu abin da za su iya gudanar da al'amuransu na yau da kullum ba, da kuma kula da iyalinsu ba, ya zama kamar sana'a, a profession, wannan ba canji ba ne.
To, kwana biyu gwamnatin jihar Nasarawa ta yi kirarin ta shigo harkar damben gargajiya, wanda a baya ka yi dan korafi a kai, ka tofa albarkacin bakinka. Wai shin kana ganin wannan haƙa za ta cimma ruwa?
Za ta cimma ruwa. A yi dama ita policy, in aka ce gwamnati ce za a ɗauko wani tsari wanda za ta yi, ba ɗaya rana ba ne. Ba za ka ce a za mu yi abu kaza ba yau, gobe jibi a gani. A'a, ba haka abin yake ba. Akwai tsari na kuɗi da za a yi, akwai tsari na gudanarwa za a yi, sannan sai gwamnati ta tsaya ta duba shin wannan sabon tsarin ya yake, in ta dibi kullun kundin shirye-shiryen tsare-tsare na ƙasa baki ɗaya kamar sports policy. Sannan in aka dibi kundin tsare-tsare na jihar Nasarawa, in ka lura yanzu ga National Sports Festival akwai dambe. So ba wani dogon abu ba ne. Abin da ya kamata kawai gwamnatin ta zauna ne ta fitar da jadawali na yadda za ta kawo dambe daga cikin tsarin wasanni muhimmai a jihar Nasarawa, kuma wasanni wanda suke da potential na ya zamanta duk wanda ke yinta ba sai ma jira gwamnati ba.
To, ganin cewa kai a matsayinka ka yi yawon duniya, ka zagaye ƙasashen duniya, ka ga wasanni iri-iri, ya me za ka ce game da yanayin yadda dambe ke komawa a yanzu a gargajiyance, ganin cewa za a kai wannan mataki da ake hange kamar wata ran a ce an yi a Saudiya, an yi a Niger, an yi a Jamus?
Eh, gargajiyance zai iya koma haka. Ai ya fara in ka lura, inda ba wani abu ne kamar na gaya maka, tsari ne. Sannan kuma ya zamanta su ma'abotan damben wanda ke damben su san darajar damben, su san wani, sannan su kawar da wasu miyagun abubuwa da ake ganin 'yan dambe da su. Ai da kaman ƙwallo ce, da in ka ce za ka buga ƙwallo ko ɗan ka ce zai ƙwallo shekara 30, 40 da suka wuce, dibi ake yi sai dai ba duwal takwali ne, ba zai iya karatu ko wani abu ba. In ka ce ɗan dambe, ɗan ka zai dambe ko wani abu, yanzu me ake dibi? Ɗan iska ne, ɗan wiwi ne, ɗan shaye-shaye ne. So muddin waɗannan abubuwan suna tare da 'yan dambe, suna cikin dambe, to al'umma za su kyamaci wannan al'adar.
So wani shawara kake da shi wa ƙungiyoyin damben Najeriya ganin cewa na akai gaci?
Su haɗa kai, sannan su zauna da wanda suke da ilimi ne da za a faɗa abubuwan na. Ai kaga Dambe Warriors, da wasu ba su shigo ba, da ba zai kai inda ya kai ba yanzu. Magana da ake so, ana buƙatar da masu yi da masu gidajen da kuma ma'abuta ilimi ne da za a monetizing abu, da zan kuɗi su shigo ciki, ɗan damben su samu, masu gidajen damben su samu, sannan ita kanta hukuma ta samu ta hanyar haraji.